Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru a wannan da ke YouTube, a wannan aji kuma na koyon karatun Arabic a sauwaƙe, a aji na huɗu, darasi na 17. Da fatan masu bibiyan mu ana nan ana bibiyan mu kuma ana fahimtar abin da muke koyawa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a ainihin harafin wannan, mun tsaya a gainin. To yau za mu tashi a fa'un. Kuma kamar yadda mai koyo kalla ake kallo, a kullum nakan yi bayan cewa a yayin da muke rubuta wannan ko muke koyar da wani darasi, in an gama mai koyo ya kamata ya rinka kwafewa, yana kwafa abin da ake ɗorawa. Saboda menene? Idan ya iya rubuta kuma iya karanta abin da yake ainihin karantawa, to shi ne ainihin abin da ake buƙata. Idan ba a manta ba, muna tsarin wasali na fatataini, kisrataini da matain. To yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a fa'un. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga fa'un bil fatataini, fa'un bil kisratain, fa'un bil dammatain. Idan mai koyo kalla da kyau, fa'un bil fata dai fa, fa'un idan aka ƙara da wani fata ya zama fa'un bil fatataini. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga fa'un bil fatataini zai zama kamar an ƙara n ne, wato fa'un da fata biyu zai zama fan. Fa'un bil fata fa, fa'un bil fatataini fan, fa'un bil kisra fi, fa'un bil kisrataini, wato fa'un da kisra biyu zai zama fin. Sai fa'un bil dammatain, fa'un bil damma fu, fa'un bil dammataini fun. To shi ne za mu samu fan, fin, fun. Idan mai koyi kalla da kyau, zai ga irin yadda ainihin abubuwan suke. Misali, a kwatanta da karatun boko. Misali, muna da ainihin fa ɗinmu nan, nan ma muna da fi ɗinmu nan a karatun boko Hausa, sai kuma nan o, fun, fin, fan. Saboda fatatai ne, kisratai ne da matai ne muke, idan mai koyo kalla da kyau. So da haka, da fatan mai koyo ya gane wannan. To bari mu maimaita: fa'un bil fatatai fan, fa'un bil kisratain fin, fa'un bil dammatain fun, fan, fin, fun. To gashi nan, misali a Hausance muna da fan, fin, fun. To sai mu je ainihin harafi na gaba. Harafi na gaba muna da ƙafun. Ƙafun bil fatataini ƙan. Ƙafun bil kisrataini ƙafun bil dammatain za mu samu ƙun. To sai mu yi bayani. Ƙafun bil fata ƙa, ƙafun bil fatataini, wato ƙafun da fata biyu shine zai zama kamar an ƙara n, shi ma zai zama ƙan. Ƙafun bil kisra ƙi, ƙafun bil kisrataini ya zama da kisra biyu kenan, wato kamar an ƙara n, shi ma zai zama ƙin. To shine ma da ƙafun nan kuma bil damma ƙu, ƙafun bil dammataini, wato ƙafun da damma biyu, za mu samu ƙun. So da haka yanzu idan mun ce za mu karanta shi ne, muna da ƙafun bil fatataini ƙan, ƙafun bil kisrataini ƙin, ƙafun bil dammataini ƙun, ƙan, ƙin, ƙun. Idan mai koyo kalla da kyau, ƙafun bil fatataini ƙan, ƙafun bil kisrataini ƙin, ƙafun bil dammataini ƙun, ƙan, ƙin, ƙun. To idan muka kwatanta shi da karatun mu na Hausa ko karatun boko, za mu samu wannan ƙan, nan kuma za mu sami ƙin, nan kuma za mu sami ƙun. To duka ya zama kamar ƙarin nn ne a karatu ɗin. Fatataini kamar ƙarin n, kisrataini shi ma kamar ƙarin n. Kullum na dai maimaita saboda mai koyo ya saba ji, har shi ma ya ji kawai ƙwaƙwalwar shi ta saba da irin wannan bayanin da nake yi.
Wanda nan gaba ko zai koyar da wasu ne a gida, zai iya fahimtar cewa ga fa irin hanyoyin da zai bi cikin sauƙi ya shigar da abubuwan shi. Ƙafan bil fatataini ƙan, ƙafan bil kasrataini ƙin, ƙafan bil dammataini ƙun, ƙan, ƙin, ƙun. To sai mu je harafi na gaba. Harafi na gaba muna da kafin. Kafin. Kafin bil fatataini kan, kafin bil kisratain kin, kafin bil dammatain kun, kun. Kar a manta, wayannan harfofi za mu zo mu yi su irin yadda suke ɓullo a cikin kalmomi. Za ga irin yadda suke ba da ainihin shape, wato ma'ana tsari daban-daban. Nan dai muna da wannan, so da haka da sannu za mu zo mu yi su cikin sauƙi. Kafin bil fata ka, kafin bil fatataini zai zama kan, wato kafin da fata biyu. Sai kafin bil kisra ki, kafin bil kisrataini kin, shi ma kamar ƙara n. Kafin bil damma ku, kafin bil dammataini kun. Muna da kan, kin, kun. Bari sake maimaitawa. Kafin bil fatataini kan, kafin bil kisrataini kin, kafin bil dammataini kun. Muna da kan, kin, kun. To idan muka kwatanta shi da karatun boko ko karatun Hausa, za mu iya samun kamar haka. Kan. Nan shi ma za mu iya samun kamar haka. Kin. Nan shi ma za mu iya samun kun. Saboda haka idan mai koyo kalla da kyau zai ga ga na Arabi, ga na Hausa. Idan ka iya karatun Hausa, to kaga za ka samu sauƙin da za ka saurin fahimtar abin da ake nufi a nan wurin. Abin da zai rage maka kawai ƙoƙarin haddace su, ka iya su, ka gane yadda ake rubuta su yadda ya kamata a kowane lokaci. Da zaran ainihin rubutu ya kama, ko in an ce ka rubuta da ka, ko idan ka so rubuta ainihin wani abu. So da haka idan mai koyo kalla da kyau sai ya riƙa kallon yadda ake karantawa da yadda ake rubuta. Kafin bil fatataini kan, kafin bil kasrataini kin, kafin bil dammataini kun, kan, kin, kun. Gashi nan na bokon mu, kan, kin, kun. To sai mu je harafi na gaba. Muna da lamun. Lamun bil fatatain lan. Lamun bil fatatain lan. Lamun bil kisratain lin. Lamun bil dammatain lun. To idan mai koyo kalla da kyau zai ga irin yadda su ma waɗannan suke ɓullowa a karatun Turanci, ai, a karatun Ƙur'ani daban-daban. Nan lamun ne muke da shi, dama ba manta ba mun riga mun yi su a baya. Da muka yi su, muka zo muka yi fata, kisra, damma, yanzu kuma gashi muna fatatani, kisratani, dammatani. A wannan bibiyan da ake yi ma waɗannan harfofi, ya kamata masu koyo su yi ƙoƙari su haddace, har su iya su, su haddace su. Saboda menene? Muna ta maimaita waɗannan harfofi, kuma da zarar an shiga wani sabon bayani dai akan su, ko wato na ɓangaren wasali, za ga ana sake ɗauko su dai ana yi ma mai koyo bayani, ba don komai ba saboda ya ƙara fahimtar su yadda ya kamata. Lamun bil fata dai la, sai lamun bil fatatani lan, lamun bil kisra li, lamun bil kisratani lin, lamun bil damma lu. To lamun bil dammatani zai zama lun. To duka za ka ji kamar an ƙaƙara nn ne a ƙarshen shi. So da haka muna da lamun bil fatatani lan, lamun bil kisratani lin, lamun bil dammatani lun, lan, lin, lun. To idan misali na kwatanta maka mai koyo da ainihin karatun boko, muna da lan, nan muna da lin, nan muna da lun. To kaji kamar an ƙara nn. Lamun bil fatatani lan, lamun bil kisratani lin, lamun bil dammatani lun, lan, lin, lun. Dan tsaya mu gani muna.
Kafin mu kammala wannan darasi mai albarka, zan maimaita saboda masu koyo su fahimci irin yadda ainihin waɗannan harfofi da wasalinsu suke. In ba manta ba, kamar yadda nake faɗa, har yanzu dai muna nan muna ɓangaren fatataini, kisrataini da mataini. Muka fara da fa'un bil fatataini fan, fa'un bil kisrataini fin, fa'un bil dammataini fun, fan, fin, fun. Gashi ma nan a boko muna da fan, fin, fun. Sai ƙafin bil fatataini ƙan, ƙafin bil kisrataini ƙin, ƙafin bil dammataini ƙun, ƙan, ƙin, ƙun. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga ɓangaren na boko gashi, wato na karatun Hausa, don mai koyo idan iya karatun boko bai iya karatun Ƙur'ani ba, to zai sami abin cikin sauƙi wajen fahimtar wannan karatu a sauwaƙe. Idan ka kalla za ga ga na Arabi nan, wato ga na boko, don a kwatanta maka yadda za ka ji daɗin karantawa. Shine muka sami ƙan, ƙin, ƙun, ƙafin bil fatataini ƙan, ƙafin bil kisrataini ƙin, ƙafin bil dammataini ƙun, ƙan, ƙin, ƙun. Nan ma gashi muna da ƙan, ƙin, ƙun. Sai mu zo nan harafi na gaba, kafin bil fatataini kan, kafin bil kisrataini kin, kafin bil dammataini kun. Muna da kan, kin, kun. Nan ma mai koyi kalla da kyau zai ga irin yadda duk muka yi amfani da ainihin wayannan wasula domin mu fahimtar da mai koyo da ya kamata. Gashi nan shi ma a karatun boko nan muna da kan, kin, kun. Idan wanda ya iya karatun Hausa zai gane cewa bambanci tsakanin wannan da wannan shine a nan akwai lanƙwasa, nan babu. Kafin nan kuma ƙaf, ai nan ɓangaren ka, nan kuma ɓangaren ƙa. Idan mai koyo kalla da kyau kuma zai ga ɓangaren shi ma wannan da wannan duka da bambanci. To nan kuma shi ma nan shine mai ɗigo guda ɗaya, wato fa'un, nan mai ɗigo guda biyu ƙafin. Kafin bil fatataini kan, kafin bil kisrataini kin, kafin bil dammataini kun, kan, kin, kun. Gashi nan muna da kan, kin, kun ɗinmu. Sai lamun bil fatataini lan, lamun bil kisrataini lin, lamun bil dammataini lun, lan, lin, lun. Nan ma gashi da karatunmu na boko muna da lan, lin, lun. To da fatan masu koyo masu bibiyan mu sun fahimci irin yadda waɗannan harfofi da suka zo da wasulolinsu ainihin na fatataini da kisrataini da mataini ɗinsu, kuma aka yi su cikin ainihin nasara. Da fatan masu bibiya sun fahimci irin da ake karantawa da yadda ake rubutawa domin ainihin su ma su iya kuma su dinga kwafewa a ainihin littafansu, saboda haka zai taimaka musu su gani shin sun iya ma kwafa rubutun ko ba su iya ba. To da fatan an gane. Idan kai baƙo ne a wannan channel, a wannan tasha mai albarka, ko a wannan darasi, kai ƙoƙari kai mana subscribe a Arewa S Samuel Lesson Kauru da ke YouTube domin ganin wayannan ƙayatattun darussa tun daga farko har ya zuwa inda muka tsaya. Kuma da zaran mun ɗora za ka ga ainihin YouTube sun nuna maka ainihin sun nuna maka alama. A har kullum naku Ashir Umar, na gode da wannan bibiya da ake mana a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru, a wannan darussa da muke sawa ƙayatattu domin inganta darajar ilimi a duk inda muke. Da fatan Allah ya sanya ma wannan darasi albarka, Allah kuma ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode sosai da comment da addu'o'i ma kyawawa da ake yi min. Na gode, Allah ya saka da alheri. Sai mu haɗu a darasi na gaba, insha Allah.